على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmi, ina mana barka da sake saduwa a wannan aji mai albarka har ila yau a cikin littafin namu na Matan Rahbiyya. A karatun da ya shuɗe mun yi somi da babul hajib, inda malam ke cewa: والجد محجوب عن الميراث بالأب في أحواله الثلاث. والجد محجوب عن الميراث بالأب في أحواله الثلاث. Za mu zo mu yi wannan bayani, amma kamin nan mun yi somi da wato kasa-kasai na wato hajibi, yayin da muka yi bayanin cewa wato hajibi na nan kaso biyu: akwai hajibu hirman, sannan akwai hajibu nuqsan. A karatun da ya shuɗe mun yi bayani dangane da abin da ya shafi hajibu hirman, muka ba da misalai da haske a kansu. Wato muka sake dawowa akan hajibu nuqsan, muka ɗauko wato izdihami, mun yi bayani dangane da abin da ya shafi wato izdihamun fi fard, izdihamun fi ta'sib, sai kuma izdihamun fi aul. A yau insha Allah ta'ala za mu zo akan wato intiqali, duk dai a cikin wato hajibu nuqsan. Saboda izdihami mun yi bayani cewa tunkoso, yayin da mutane suka tattara akan farali, sai a samu nasibin kowa ya yi ƙasa. Maimakon mutum ɗaya ya ɗauki miliyon 1 ko jaka 500, idan su biyar ne sai su ɗauki wato jaka 100 100. Ina fata an gane. Wato haka kuma wato ta'sibi, wannan a cikin wato bayanin farali kenan. A cikin ta'sibi kuma kazalika akwai tunkoso, haka kuma a cikin wato izdihami fi aul akwai tunkoso. Yanzu abin da ya rage mana shine izdiham, wato abin nan hajbu nuqsan, kaso na biyu intiqali. Abin da ake nufi da intiqali, wato shi ma gashi kamar haka. Akwai intiqalun انتقال من فرض إلى فرض أقل منه. Abin da ake nufi da wannan, wato intiqali, tashi daga farali zuwa ga wani farali da yake ƙasa da na farko. Wannan ya shafi mutane ne masu wato kaso biyu, wato masu farali biyu ko uku, wato abin nan, sukan tashi daga wato abin nan mafi girma zuwa ga na ƙasa da shi. Yanzu misali, in ba da ɗan guntun misali akan mijin aure, zauj. Mutum ne da ke da kaso kamar haka: yana da nisifi, yana da kuma rubu'i. Ina fata an gane. Kamar matan aure, zauja, ita ma ɗin tana da kaso kamar haka, tana da rubu'i, a wani lokacin kuma tana da wato sumuni. Kamar misali uwa, um, ita ma tana da farali kamar haka, tana da sulusi, tana da kuma sudusi. Ina fata an gane. Kamar misali ɗan uwa li ummi, yana da sulusi idan suka kasance adadi, yana da kuma sudusi idan ya kasance shi kaɗai. To kaga kowanne daga cikin waɗannan, wato daga lokacin da aka samu sababi da dalili na tashi daga nisifi zuwa ga rubu'i, an samu abin da ake cewa intiqalun min fardin ila fardin aqall min. Ita wannan kalima aqall min, wato kalma ce da za ta maimaitu a cikin wato nau'uka na intiqali.
Dukkan nau'i da za mu zo da sunan intiƙali za ta maimaito. Yanzu misali muka ce mijin aure yana da kaso biyu kamar haka, nisifi da rubu'i. Nisifi da rubu'i, nisifi ya fi girma sama da rubu'i, haka ne? To daga lokacin da wato mijin aure ya tashi daga nisifi zuwa rubu'i, sai mu ce an samu intiqalun min fardin ila fardin aqall min. Haka kuma matar aure tana da wato rubu'i da sumuni, wanne ya fi girma? Ko shakka babu, wato rubu'i ya fi girma, rubu'i ya fi girma akan sumuni. To daga lokacin da aka samu sababi da dalilin tashi daga rubu'i zuwa sumuni, an samu abin da ake cewa intiqalun min fardin ila fardin aqall min. Haka kuma uwa, daga lokacin da ta tashi tana da farali guda biyu, nisifi da kuma sudusi. Daga lokacin da ta tashi daga sulusi zuwa sudusi, an samu intiqalun min fardin ila fardin aqall min. Ita kuma wato shi ɗan uwa li ummi ko ƴar uwa li ummi, wato a duk lokacin da suke adadi sun samu sulusi. A duk lokacin da suke wato abin nan, mutum ƙwaya ɗaya ya tashi daga sulusi zuwa ga sudusi, wato intiqalun min fardin ila fardin aqall min. Ga misali akan wannan, sai ce mutum ya rasu ya bar mace, ta rasu ta bar mijin aure, sai mu ce zauj, sai ta bar ‘yar uwa shaƙiƙiya, sai mu ce shaƙiƙa. Shi mijin aure yana da nisifi, ita shaƙiƙiya ita ma tana da nisifi. Ina fata an gane. Almas'ala min ithnain, wahid wahid. Saboda me? A nan wurin wato babu wato abin nan reshe a ciki, wato babu far'i. Reshe shine ɗa ko wato ‘ya ko ɗan ɗa ko ‘yar ɗa. Yanzu misali na biyu, idan na ce mace ta rasu ta bar mijinta zauj, sai ta bar wato ‘yarta bint, sai ta bar baffanta. Shi mijin aure yana da rubu'i, ita wannan tana da nisifi, wannan yana da sauran ragowar dukiya. Kaga ya tashi daga nisifi zuwa ga rubu'i, wato intiqalun min fardin ila wato ila fardin aqall min. Ina fata an gane. Yanzu abin nan, a nan misali ina iya kawo wato wannan misali daidai wa daida, sai in ce wato shaqiqa, sai in ce wato bint. A nan wato ita abin nan, ‘ya sai a bata nisifi, ita wannan sai a bata sauran ragowar dukiya ta'siban ma'al ghayr. To kaga mijin aure nan yana tare da shaƙiƙiya, ‘yar uwa shaƙiƙiya, nan kuma yana tare da ita, sai aka samu a nan babu wato reshe, babu ‘ya, a nan sai aka samu ‘ya, sai ya tashi daga nisifi zuwa ga rubu'i saboda samuwar ita wannan ‘ya. Ina fata an gane. Tayyib, wannan shine abin da ake cewa intiqalun min fardin ila fardin aqall min. Kaso na biyu shine intiqalun min fardin ila ta'sibin aqall min. Intiqalun min fardin ila ta'sibin aqall min. To kaga kamin mu zo kan wannan, a nan ana batun hajib, Wato abin nan sha makancewa. A cikin misalin da muka kawo, wato daga lokacin nan ana batun wato ba a sha makancewa mutum abin nan ta hanyar hana shi wato abin nan gado ba, wa innama abin da ya kamaci a ce ya samu mai tsoka mai girma, sai ya tashi daga nan zuwa ga ɗan kaɗan. Shi ne abin da ake nufi da nuksan. Shi ne abin da ake nufi da nuksan. A nan ma za mu ga wato intiqalun min fardin ila ta'sibin aqall min. Yanzu misali, mutum ne min fardin ila ta'sib. Yanzu misali mutum ya rasu, sai ya bar matansa, sai ya bar mutum ya rasu ya bar wato matansa, min fardin ila ta'sibin aqall min. Na'am, ya rasu ya bar matansa, ya bar bint, ya bar ‘yarsa. A nan misali, ita matar aure za a ba ta sumuni, ita ‘ya za a ba ta wato nisifi. Ina fata an gane, za a ba ta nisifi. Sai ya kasance wato ga wani misali, zauja ita ɗin ne, ga ita wannan wato ‘ya, sai aka samu wato tare da ita akwai wato ɗa. Har ila yau ita matar auren za a ba ta sumuni. Ita ‘ya ta tashi daga nisifi, wato ta tashi daga farali zuwa ga ta'asibi. Yanzu sai a haɗa ta da shi wannan, sai a ba su sauran raguwar dukiya ta'asiban bil ghairi. A nan abin da za ta samu yana ƙasa da abin da ta samu a nan ta hanyar ta'asibi. Ta tashi daga farali, wanda wato shine nisifi, zuwa ga wato abin nan ta'asibi da ya fi ƙanƙanta da nisifi saboda samuwar shi wannan ɗa. Ina fata an gane. Wannan shine ma'anar intiqalun min fardin ila ta'sibin aqall min. Intiqalun min fardin, ga farali a nan, ila ta'sibin, ga shi a nan, aqall minhu, saboda samuwar shi wannan ɗa.
Amma za a raba cikin tasiri. Ai an duba namiji biyu, mace guda, namiji.
Ai nan lizzakar misal hazil unsayayn ne. Saboda haka abin da za ta samu a cikin wato ta'asibin nan yana da kankanta ƙwarai da gaske. Yanzu saboda kaga a nan misali, a nan misalin farko da muka kawo zauja da bint, wato ita matar auren tana da sumuni, ita wannan tana da nisifi. Ina fata an gane. Yanzu sai mu zo abin nan, almas'ala min thamaniya, sai mu kawo takwas a nan. So nawa akan samu ɗaya a cikin takwas a cikin takwas? So ɗaya, haka ne? Shi sauro nawa? Ta yanzu so nawa akan samu biyu a cikin dukiya ta hanyar raddi? Ina fata an gane. Saboda ita matar aure wato abin nan babu raddi wato a kanta, kamar yadda abin nan malamai suka, wato Hanabila suka kawo, kusance wato jumhurin malamai. Ina fata an gane. To amma misali na biyu, yanzu misali da muka kawo wato abin nan zauja, matan aure, wannan ya ƙasa ko? Bari in sake hawa sama kaɗan. Da muka kawo matan aure a nan, zauja, sai muka kawo ‘ya, sai muka kawo ɗa. Yanzu a nan za a ba ta sumuni, sai mu ce wato abin nan almas'ala min thamaniya, Za a bata ɗaya, sauran nawa? Sauran bakwai. Bakwan nan ba wai raba daidai za su yi tare da shi wannan ɗa ba, wa innama lizzakari mithl hazzil unsayayn. Anan muna da kai nawa kenan? Kai uku. Ina fata an gane, kai uku kenan. Idan muka ɗauka kai uku, ga wannan abin nan bakwai, sai mu ce akwai inkisari. Mu ɗauko uku, uku muka buga gida takwas ya tashi nawa kenan? Eh, bugawa ba kaiwa abin nan, 3 fois 8. Aiwa, mun samu 44. 44 ga uku a nan, wato a matsayin wato abin nan juz'us saham. Sai mu ce uku idan aka buga gida ɗaya sun tashi nawa? Uku. Sai saura nawa? 21. Aka kasa gida uku ya tashi nawa? Bakwai bakwai. Ita ya za a bata bakwai, shi wannan shi a bashi 14, abin nan 14, haka ne ko? Shi a bashi 14. Ka gani, za a bashi 14. Yanzu idan ka haɗa za ka samu 24. Sha abin nan 14 aka ƙara bakwai sai ya tashi 21, ga uku ya tashi 24. To kaga a nan rabonta ya yi ƙanƙanta ƙwarai da gaske, ya yi ƙanƙanta. To wannan shi ake nufi da intiqalun min fardin wanda muka share ila ta'sibin, zuwa ga ta'sibi, ga ta'sibin a nan wato da muka ba da misali da haske a kai. Wannan shine nau'i na biyu na intiqali. Na farko intiqalun min fardin ila fardin aqall min, na biyu kuma intiqalun min fardin ila ta'sibin aqall min. Sai na uku. Na uku sai mu ce intiqalun min ta'sibin intiqalun min ta'sibin ila fardin aqall min. Kaga wannan akasin wannan ne. Intiqalun nan min fardin ila ta'sibin aqall min, nan kuma min ta'sibin ila fardin aqall min, min ta'sibin ila fardin aqall min. Misalin wannan, mu ce misali uba, mutum ya rasu sai ya bar matansa zauja, sai ya bar ubansa. A wannan misali sai mu ce ita matar tana da rubu'i, uba yana da sauran ragowar dukiya, sai mu ce min arba wahid talata. Kaga abin da uba ya samu a nan, wato ta hanyar ta'asibi, dama mun ce min ta'asibin, tashi daga ta'asibi zuwa ga farali wato da ya fi kankanta da ta'asibi. To a nan wato uba ya tashi, wato ga misali a nan na uba ya samu ta hanyar ta'asibi kaso mai tsoka, saboda da aka baiwa matan aure nasibinta, sauran ragowar dukiya sai aka ba wato abin da shi uba. To abin nan misali da ke nuna cewa ya tashi daga wannan rabo na ta'asibi zuwa ga farali da ya fi kankanta da shi, sai mu ce mu kawo wannan misali har ila yau. Mutum ya rasu ya bar matansa, sai ya bar uba, sai ya bar wato ɗansa, sai ya bar ɗansa. A wannan misali sai mu ce ita matar tana da sumuni, uba maimakon a bashi sauran ragowar dukiya sai ya tashi daga barin ta'asibi a nan, wato ragowar dukiya ta hanyar ta'asibi, sai ya tashi daga nan mu dawo da shi akan wato sudusi. An dawo da shi akan sudusi, kuma la shakka, ko shakka babu, wannan zai wato kasonsa da rabonsa a nan zai kankanta sama da nan. Wato shi ɗa shi a bashi sauran ragowar dukiya, ɗa sai a bashi sauran ragowar dukiya. Wato mas'ala ce min 24 nan, sau nawa aka samu takwas a cikin 24? So uku. Sau nawa aka samu shida a cikin 23, abin nan da huɗu? So huɗu.
To yanzu ga bakwai kenan aka samu. 24 a cire bakwai, shi saura nawa? 17. To dukkan 17 shi a bawa, shi a ba ɗa. Kaga ya tashi daga abin nan, ya tashi daga ta'sibi zuwa ga farali, kuma farali shi ya fi kankanta da ta'sibi. Shine ma'anar intiqalun min ta'sibin ila fardin aqall minhu. Ya tashi daga ta'sibi zuwa ga farali, kuma faralin shine wato mafi kankanta da wato ta'sibi. Wannan kuma za ka iya cewa ai dole abin nan rabonsa a nan ya yi abin nan ya kankanta, ko menene bambanci tsakanin nan da nan? Gashi a nan wato abin nan asalin mas'alar daban ne da kuma wato abin nan nan wuri. Sai mu ce eh, har ila yau wato kaddara jaka 10 ko miliyan 10 aka aje musu. Miliyan 10 har ila yau shi za a raba musu, ba wani abu ne daban. Wato tsarin rabon ne ya sha bamban, lissafin ne ya sha bamban. Wato abin nan, miliyan 10 shi aka zo aka raba, kaga wannan ya sa abin nan, ga abin da ta samu a nan, ga kuma abin da ta samu a nan. Wato ana girmama lambobin ne ta yanda wato abin nan kaso zai zo a cikin sauƙi, kowa ya samu wato rabon shi. Ina fata an gane. Amma ko shakka babu da lokaci da za mu abin nan za mu kawo misali mu fayyace zance a kai, in ya so mu kawo wato abin nan wani kuɗi da za mu raba musu, in ya so misali ya fito fili. To, sauran kaso na ƙarshe, kaso na ƙarshe shine intiqalun, gashi a nan, intiqalun min ta'sibin ila ta'sibin aqall min. Kaga shi wannan yana kusan daidai ne da wannan, min fardin ila fardin aqall min. Nan kuma min ta'sibin ila ta'sibin aqall min, min ta'sibin ila ta'sibin aqall min. Shi wannan misali sai in ce, yanzu misali, mutum ne ya rasu ya bar ɗa. Kaga wannan sai a ce za a bashi wato abin nan, dukkan dukiya ta hanyar ta'asibi. Za a bashi dukiyar gaba ɗaya ta hanyar ta'asibi bin nafsi, ta hanyar ta'asibi bin nafsi. Yanzu sai aka kaddara cewa wato shi ɗan ba shi kaɗai ba ne, akwai wato abin nan ‘yar uwa tare da shi, shi mu ce bint. To kaga zai tashi abin nan daga barin cin gado ta hanyar ta'asibi bin nafsi zuwa ga ta'asibi bil ghairi. A nan wato kason shi zai ƙasa, amma dukkan wato abin nan ta'asibi ne. Ta'asibi bin nafsi shi kaɗai ne sai aka bashi, sai ya samu wato kaso mai yawa. Nan kuma sai aka abin nan, da aka samu wato abin nan mace, sai ta zamo sanadiyar tashin shi daga ta'asibi bin nafsi zuwa ga ta'asibi bil ghairi. Ina fata an gane. Na'am. To a cikin dukkan waɗannan da muka yi bayani, akwai wato ragowa na nasibin da mutum, wato ragowa a cikin nasibi da mutum zai samu. Daidai ne kasance a cikin wato abin da izdihami fi fardi, ko izdihami fi ta'sibi, ko izdihami fi auli, akwai wato abin nan ragowa a cikin nasibi da mutum zai samu.
To shi ake nufi da wato alhajib, an sha makancewa kaso mai tsoka da yake samu zuwa ga kaso wato abin nan na ƙasa da wannan. Haka kuma wato abin nan a cikin intiƙali min fardin, daga farali zuwa farali, an samu wato ragowa, saboda farali na farko shi ya fi tsoka, sai ya tashi daga nan wurin, wato abin nan magadin ya tashi daga nan wurin zuwa ga farali da yake da ƙanƙanta sama da wato faralin farko. Haka kuma nan wato intiƙali daga farali zuwa ta'asibi, kamar yadda muka ba da misali da haske akai, wato farali wato abin nan ya fi tsoka a wannan misali, a wannan intiƙali faralin ya fi tsoka zuwa ga abin nan sama da ta'asibin da ya tashi ya koma nan wurin. Haka kuma intiƙali a nan min ta'asibin ila fardin aqall minhu, wato mutum ya tashi daga ta'asibi zuwa ga farali da ya fi kankanta da wannan ta'asibi. Sai na ƙarshe intiqalun min ta'asibin ila ta'asibin aqall min, daga wato ta'asibi bin nafsi zuwa ga wato abin nan ta'asibi bil ghairi. Wato kaga ta'asibi bil ghairi ya fi kankanta saboda abin nan a nan wato yana da yar uwa da wato abin nan za ta kasance tare da shi in ya so su yi rabo, wato lizzakari misal hazzil unsayayn. To wannan a jumlace shine wato abin nan kasa-kasai na wato abin nan na hajbi. Ina fata an gane. Kai tsaye za mu zo akan wato abin da malam ke faɗa a nan, ya ce babul hajbi, sai ya ce wal jaddu mahjubun anil mirati bil abi fi ahwalihi thalath. Ya ce kaga wato shi uban uba, kaka, mahjubun anil mirati, ana wato ana mai abin ana sha makance mai ko ana hana shi gado, ana hana shi gado wato idan ya kasance tare da uba, ana hana shi gado idan ya kasance tare da uba a cikin wato halayyarsa guda uku, a cikin halayyarsa guda uku. Wato a nan yanzu misali idan muka ce, bari mu ba da misalin a nan misali na mu ce jad, sai mu kawo ibn a nan wurin. Shi jad a nan za a ba shi sudusi, shi ɗa a ba shi sauran ragowar dukiya. Misali na biyu, mu kawo kaka, ko ga matan aure a nan, sai ga kaka jad. Ita matan auren za a bata rubu'i, shi kakan a bashi sudusi. Yanzu a nan misali mu ce ga kaka, ga wato ‘ya bint. A nan za a bashi sudusi, ita wannan kuma sai a bata nisifi. A misali na farko sai mu ce min sitta, ɗaya shi sauran biyar shi a ba wannan. A nan kuma sai mu ce wato min 12, ita matar za a bata uku, shi wannan za a ba shi biyu, shi saura nawa? Ya san nawa? Bakwai. Sauran abin nan To a nan ma cewa kawai za mu yi, wato abin da za a ba shi sauran ragowar dukiya, a ba shi sauran ragowar dukiya, wato bakwai, ko in ce 12 a cire uku, shi sauran tara ai, shi a ba shi sauran tara. A nan kuma sai mu ce shida, ɗaya, ita wannan uku, shi sauran nawa? Biyu, shi a ƙara mata biyu, za a ƙara mata biyu. To a nan shi mala ya ce wal jadd mahjubun anil mirasi bil abi. Yanzu misali, a cikin misali na farko, da za ka zo da uba, ba ga abin nan kaka a nan ya samu ba, shi na zo da uba a nan misali, ab, a nan kuma in kawo uba, a nan kuma in kawo uba. To a cikin misali na farko, wato kaka a nan za a hana shi gado, uba zai ɗauki wato wannan sudusi. Ma'ana ana hana kaka idan ya kasance tare da uba, ana hana kaka idan ya kasance tare da uba. Haka kuma nan wato abun nan, ana hana kaka idan ya kasance a nan ba a gashi an bashi sauran, to shi a hana shi, in ya so sauran ragowar dukiya sai a ba wato uba. A nan kuma abin nan gashi tare da ya, kakan da an samu uba sai ya tashi daga abin nan cin gado, in ya so sauran ragowar dukiya sai a baiwa wato abin nan uba dai za a bashi sudusi a nan wurin, za a bashi sudusi. Wato a nan wato sauran ragowar dukiya da farko, misali na farko, wato sauran biyun za a ƙara ma kaka ne, ba ita ya za a ƙara mawa ba, za a ƙara ma abin nan kaka. To abin nan a nan wato uba da aka samu uba, shi ma ɗin sai a bashi sudusi, sai a hana kakan. Shi ne ma'anan mahjubun anil mirasi, ana hana kaka gado idan uba ya zo, ma'ana ana hana kaka abin da saboda samuwar uba, sauran ragowar dukiya kuma sai a bashi, ma'ana an sa nan in ya so a ƙara mai sauran biyu da za su saura. Ina fata an gane. Na wannan shine ma'anar wal jaddu mahjubun anil mirasi bil abi fi ahwalihi thalath. Sai ya ci gaba da cewa wa tasqutul jaddatu min kulli jiha bil ummi fafhamu wa qis ma ashbahahu. Wa tasqutul jaddatu min kulli jihatin bil ummi fafhamuhu wa qis ma ashbahahu. Yace wa tasqutul jaddat, ya ce kaga abin uwar uwa ko kuwa kaka mace, kaka mace, saboda kakanni ga su kamar haka. Kakanni ga su kamar haka. Akwai Ummul um, sa'annan akwai Ummul ab, ita wannan uwar uwa, ita wannan kuma uwar uba, ina fata an gane. Sa'annan akwai um Abul ab, sa'annan akwai um ab Abul ab. Ita wannan ta farko, Malikiya, Allah saka musu da alkhairi, suka ce magada daga cikin kakanni su ne waɗannan guda biyu kawai, Ummul um da Ummul ab. A wurin Malikiya kenan. Suka ce magada daga cikin kakanni mata, wato Uwar uwa ko uwar uba, su ne kawai. Hanabila kuma suka ce ita wannan ta farko da ta biyu suna cin gado a wurinsu, akan kuma ƙara musu wata, ita ce wagga ta uku, um abul ab, ma'ana uwar kaka. Wagga uwar uwa, wagga abin nan uwar wa, uwar uba, sa'annan uwar kaka ta ɓangaren uba, uwar wato abin nan kaka ta ɓangaren abin nan uba. Shafi'i, Hanabila suka ce tana cin gado. Sai kuma abin nan ita wagga Shafi'iyya da Hanafiya suka ce su ma sun ƙara, wato wannan, ita wannan tana cin gado, wannan ma na cin gado, wannan ma na cin gado a wurin su, sai wagga kuma tana cin gado a wurin su. Kenan ita wannan ta farko sai mai bi mata, wato suna cin gado bil ittifaqi kenan a wurin dukkan malamai, dukkan imaman suna gadar da uwar uwa da uwar uba. Sai wato abin nan ita wagga ta uku da ta huɗu ba sa cin gado a wurin su. Na fata an gane, ita wagga ta uku da ta huɗu wato ba sa cin gado a wurin su. Wato a wurin Hanabila suka ce ita wagga tana cin gado a wurin su. To Shafi'iyya da Hanafiya suke ganin cewa abin nan wagga tana cin gado, wagga na cin gado, wagga na cin gado, har da ita wagga tana cin gado. To a wurin abin nan Malikiya, ita wagga ta uku ma ba ta cin gado, wadda wato abin nan Hanabila suka gadar da ita. Sa'annan bugu da ƙari, ballantana a zo akan wagga. To abin da malam ke cewa a nan ya ce, wa tasqutul jaddatu min kulli jiha bil ummi fafhamhu wa qis ma ashbahahu. Yanzu misali abin nan ba ga kakannin ba, ga su nan, wato abin nan wagga sunanta jadda. Na jadda a nan wato ita ce wagga, ita ce wagga jadda, jadda, jadda. Ina fata an gane. To suka ce daga lokacin da aka samu wato kaka, aka samu uwa tare da ita, to uwa ita ake baiwa gado, kaka ba ta da komai. Yanzu misali sai in ce ba ga ummul ummu ba. Yanzu misali sai in ce mutum ya rasu ya bar matansa zauja, sai ya bar wato uwarsa um, sai ya bar kakansa ummul um. Ita matar aure za a bata rubu'i, ita wannan za a bata sulusi, ita wannan bata da komai. Sauran ragowar dukiya kuma sai a ba ita uwa abin nan ta hanyar raddi. Ina fata an gane. Yanzu misali mas'ala ce min 12, sai in ce wagga za ta anshi uku, ita wannan za ta anshi huɗu a nan, sai saura nawa? Bakwai ke, sai saura biyar, sai a ƙara mata biyar ta hanyar wato raddi, saboda ita uwa tana daga cikin magada ta hanyar raddi, amma matan aure ba ta daga cikin wato masu cin raddi. Ina fata an gane. Ita kakan fa, ita wagga ba ta da komai, saboda me? Shi yake cewa wa tasqutul jaddatu min kulli jiha bil ummi fafhamu. Yanzu misali, ai ita wagga kaka tana jihar wato uwa ne, tana ita ce ma uwar wagga mata, ita ce uwar wagga uwa, haka ne? Jiha kenan. Jiha ta biyu, wato kaka ga ta nan, jiha ta uba, ita wagga jiha ce ta uwa, wagga kuma jiha ce wato ta uba. Ina fata an gane. To amma wato abin nan tunda ta abin nan ta sha makancewa abin nan jihanta, haka kuma tana iya sha makancewa wato abin nan jihar uba. Yanzu misali, ga misali nan na biyu, sai in ce mutum ya rasu ya bar matansa jadda, abin nan zauja, sai ya bar wato uwarsa, sai ya bar ummul ab, ita ce kaka, haka ne? Sai mu ce ita wagga za a bata abin nan kasonta, zauja za a bata rubu'i, ita uwa za a bata sulusi, ita wagga wato mahjuba, saboda uwa na nan, Ina fata an gane, uwa na nan. Shine ma'anar min kulli jiha bil ummi. Tunda uwa na nan, za ta sha maka cewa ita wagga kaka ta jihar uba, sai abin da ya saura sai a ƙara ma ita abin da ita uwa ta hanyar raddi. Ina fata an gane. Duka duka da haka muka zo ƙarshen karatu mu na yau. Abin da muka ci daidai, Allah ya karɓa mana kuma ya sanya mana a mizani. Inda muka yi kuskure kuma, Allah gafarce mu. Sai kuma wato abin da lokaci mai zuwa za mu yi ɗori akan abin da muka karanci, tare da sanin cewa abin da muka karanci a yau shine wal jaddu mahjubun anil mirasi bil abi fi ahwalihi thalath, wa tasqutu al jaddatu min kulli jiha bil ummi, fafhamhu wa qis ma ashbahahu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.